Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na gode. Dama ku 'yan midiya amfanin ku waye kan al'umma, shirya da al'umma da abin da za su bauta ma Allahnsu da kauce fitina. Na kira 'yan uwa Tijjanawa da 'yan uwa Kadirawa da 'yan boko wanda dama ba sa cikinsu da 'yan gargajiya da 'yan izala. Addinin Allah ba ƙungiya ba ne. Addinin Allah baya buƙatar ƙungiya. Abin da ake buƙata musulmi yadda Allah shi kaɗai ake bautawa. Allah yana da siffofinsa wanda bayinsa ba su da shi. Allah shi ne Allah, mu bayinsa ne. Duk muminin da yake da wannan siffan bai yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu irinsa cikin halittunsa, shi kaɗai ake biyayya, shi kaɗai ake soyayya, shi ne kawo addini. Kuma ka so manzo Allah, ka so iyalin manzo Allah, ka fifita addinin Allah fiye da kowa. Wallahi ko Tijjaniya kake yi ko izala kake yi, ka yi sira. Addini baya buƙata wani adawa. Amma yanzu abin da ake yi, wannan ya ce shi dan Tijjaniya ne, wannan ya ce shi dan izala ne, ka doko kana zagi nan wanka, kuma abin da kake kasan ƙarya kake. Mafi yawansu ana zagin juna, ana ci mutuncin juna. Abu ɗaya ne ba za a iya bari ba. Abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafinsa ya kuskure, ka doke ka faɗa cewa Ibn Taymiyyah ya yi kaza, wanda jama'an ku yi karatun ku zo wannan ka ku yarda da shi. Wanda ba zagi ba ne, ba zagi ba ne. Ka ɗauko littafin Muhammad bin Abdul Wahab ka ce wuri kaza ya kuskure ilimi, in kana ba da karatu an je wannan a kiyaye shi, wanda ba zagi ba ne. Ka ɗauko tafsir Malam Bakar Gumi ka ga wuraren da ya yi kure, karatu ya zo kansa, ka ce nan kure ne, babu laifi. Ka ɗauki littattafan tarika ka gan wuraren da aka yi wanda ba daidai ba ne, ka ce wannan ba daidai ba ne, a guje shi, ba zagi ba ne. Wannan addini ne. Ai yanzu Kano, Najeriya nan akwai kafirai. Muna tafsiri shi ce duk kowane kafin shi ya shiga wuta. Walala shugaban kasa ma wanda Najeriya wata na ka samu shugaban kasa na kariya ne na kafiri. Akan samu fasiki mai neman mata, in ka zo ka ci ka ci kaga wannan zina ba kyau, shi ka fara. Haka ne duk malamin da ya kure ya tuntube, in ka zo kana gyara ka masa addu'a, ka faɗa abin da yake ba daidai ba ne. Kamar salon da aka yi yanzu, wasu yara ne masu neman suna, neman suna da gangan suke bata da mutane. A doki mutum a zo a zagi wannan, wani zagi wannan a gangan, wannan ba daidai ba ne. Kuma fitina tsakanin Tijjaniya ko Kadiriya da Izala ba alheri ba na kasan ne. Sunna ba na kasan kawai ba ne, Tijjaniya ba na kasan kawai, muna da duk wani da biya kasan duniya. A yi hankali na gira abin da ake buƙata, musulmi abin da ake buƙata zaman lafiya da ilimi mai albarka da son juna. Don na izala bai nuna cewa ba kadir ya dawa da shi ba, don na Tijjaniya bai nuna cewa ya dawa da dan izala ba ne, don na kadira bai ce gwargwadon iko in zo na ci nuna masa hali na gari, kurensa masa cewa ba haka ba ne. Amma yanzu yadda suke yi, an mai da addinin wasa, an mai da addinin jagwalgwale, an mai da addinin rashin hankali. Mace fita ta zagi dan wansa da wanda ya mutu, wanda ya rayu, a ta faɗa a ta raji kansu zai kare, ba za su iya cuci addini ba. Kuma Allah san mai gaskiya. Kuma na kiransu duk su aje kayan yaƙin su. Abin da za a yi, ka gaya mutum gaskiya kamar yadda na faɗa. Ibn Taymiyyah ba daidai ba, karatu ya zo kai ko kana littafi, ka gaya al'umma don su nisance shi. Wannan ba zagi ba ne. Tijjani ya wallafa littafi ko Shehu ne ya faɗa ba daidai ba, Ina da iko na je fahimta da al'umma cewa ba daidai ba ne. Ba masumi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi na jini. Amma sauran da aka fito cewa ba Tijjani ne, kama dan Izala ƙage da kagen dama, ko kai kana Izala kai ma dan Tijjani ya ƙage, sai ka ji tsoron Allah. Jama'a, muna kira al'umma, wannan halin da ake maganan ba Tijjani ko ba Kadir ko waye, wallahi ba zai shiga da kai kaburi ba. Anan za a bari. Kuma ka samu yana buƙata a waye kan mutane kan addini madaidaiciya. Addini madaidaiciya shine in so Allah, in so manzon Allah, in so Qur'ani, in so Ahlul Baiti, in tsaya kan gaskiya. Baya buƙata Batijani ne, baya buƙata Izala ne, baya buƙata Bakadiri ne, baya buƙata kowa. Amma irin yadda matasa suke yi yanzu, muna gyawo hankalinsu. Kuma na goyi ina kadira ba zan yi wannan ba. Su kuma su sani yin haka ba kyau, yin haka ba kyau. Ya kamata ilmantar da mutane a bisa tauhidi, kada ta da Allah bauta. Duk abin da za a yi duniyan nan ba Allah kada aka bautawa ba. Duk abin da za a yi ba da martanin manzo Allah ba, shi kadai na annabi, shi ne shugaban talikai. Kar ka hada shi da kowa. Kuma duk bayan Allah da suka biyo bayan sahabai lallaba cikin duhu ne. Ba wanda zai iya ba da aljanna, ba wanda zai ba da wuta, bayan Allah ne a masa addu'a. Wannan shine addini. Amma yaudare jahilai a kan gama mutanen da ba su kai matsayin abin ba, har a fifita su fiye da ma, babu shakka ba yau ba ne. Mutum da ko littafi Malam Bakar Gumi tafsiri ya faɗa abin da ya dace, bai tafsirinsa ba tare zagi ba tare la'ana ba. Wannan shine ilimi, wannan shine ilimi. Sahabai ma suna haka. Sai na Ali ya ji ana fatawa cewa kar a yi tamattu'i. Sai na Usman yana yin fatawa ka yi tamattu'i. Shi daga murya ya ce, jama'a, a yi tamattu'i. Abin da manzo Allah ya koya mana kenan. Gyara kan ilimi, gyara kan abin da mutum ya rubuta shi ba laifi ba ne. Cin mutunci, zagi mutane ko wanda suke mutu su mutu ba daidai ba ne. Wannan shine sakona. Bayan da mutum da ko littafi kawai ci Shehu Tijjani dan wuta ne, ishe ci Shehu Tijjani, ishe Shehu Inyas dan wuta ne, Ibn Taymiyyah dan wuta ne, wuta hannunka yake ne. Amma abin da suka faɗa ba daidai ba, a gyara shi, a gaya al'umma cewa wannan ba daidai ba ne. Ba mahalukin da ya sa rubuta abin da ba kyau a shuru a kansa. Shi na abin da kuma na gode maka, Allah ya maka albarka, Allah ya sa ku dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me ya sabon tambaya?
Shikenan.